Sallah a wannan shekara ta 1443 bayan hijira, daidai da 1 ga watan Mayu na shekarar 2022 miladiya. Sunana Tukur S Tukur, muna tare da Dr. Abdullah Usman Umar Gadon Kaya, babban liman masallacin Juma'a na Gadon Kaya a nan birnin Kano, kuma malami mai da'awa a Najeriya. Za mu tattauna da shi akan abubuwan da suka shafi maudu'inmu mai taken rayuwa kafin Ramadan da cikin Ramadan da kuma bayan Ramadan, wanda za ku iya tuntuɓar mu a lambobinmu idan shirin ya yi nisa domin ku ba da gudunmawa ko ku yi tambaya. Sannan an jona wannan shiri a Rahama Rediyo yanzu haka mita 97.3 a zango na FM domin ku saurara kuma don amfanuwar kanku. Dakta, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Sunana Tukur S Tukur da zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci. A yanzu za mu fara miƙa tambaya ta farko ga shi Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya, wanda shine akramakallahu, ga shi azumin bana yana ta ban kwana, wanda wataƙila wannan shine na ƙarshe, kuma gobe yanzu ana ta sallah baki ya buɗe. Da dama daga cikin al'umma an samu rahotanni kuma kun faɗa cewar sun taimaka an ji kan al'umma da dama. Ko mu sani ba akwai wani albishir da za a yi wa a fara albishir ga mutanen da suka taimaki 'yan uwansu da kuma yadda aka yi rayuwa a cikin wannan azumi na Ramadan?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Yan uwa musulmi, ina mana lale maraba da barka da kasancewa a wannan wato gida mai albarka, wato gidan talabishin na Rahama da kuma gidan rediyo gaba ɗaya a haɗe a wannan birni na Kano, Nigeria. Muna addu'a Allah ya sa albarka a wannan gida, Allah ya amfanar da al'ummar ƙasa da duniya gaba ɗaya da wannan gidaje na rediyo da talabishin. Masu shi kuma Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, gudunmuwar da suke ba al'umma da taimako da suke wa mutane da wayar da kai da ƙoƙarin samar da zaman lafiya a cikin ƙasa da shirye-shirye masu banƙaye da ake yi don ciyar da al'umma gaba. Muna wannan addu'a ta musamman, muna fatan Allah ya karɓa a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Na'am, ɗan uwa Malam Tukur, haka ne, an yi ta kiraye-kiraye, malamai sun yi ta yi, kuma an ta musu tambayoyi, an kira masu hali, an kira waɗanda suke masu rufin asiri a cewa wannan wata ya kamata a sauƙaƙa wa mutane kuma a yalwata musu, a yi musu abin da za su ji daɗi su yi wa Allah bauta. To ga shi dai wata ya ƙare, yau azumi 30. Duk wanda ya wani abu na alheri ya yi,
An rufe ba.
Shikenan. Wanda bai yi ba kuma ya yi asara. Dama annabi yana faɗa a cikin hadisi, kullum akwai mala'ikun da suke yin addu'a suna roƙon Allah, Allahumma ati munfiqan khalafan. Ya Allah, duk wanda yake mai ciyarwa ne, Allah ka ninka masa ka kuma mai masa abin da ya bayar, Allah ka ninka mai ka mai masa. Wa ati mumsikan talafa, wanda kuma duk ya riƙe ya ƙi ya bayar, Allah ka jarrabe shi da rashi da hasara. Talaf ana nufin asarar abu. To wannan hadisin kaɗai ya ishi tashi hankali ga mutumin da yake rowa bai bayar ba. To amma gaskiya abin da zan maka albishir shine da yawa daga cikin wurare an taimaka wa mutane, an agaza musu, an tallafa musu, an yi musu abubuwa na faranta. Don ko jiya, zan ce jiya, alhamdulillah mun raba abinci wa marayu ba za su yi ƙasa da mutum wato 2,000 ba.
Marayu.
Ƙwarai kuwa, yaran marayu ba mutum 2,000, kowa an ba shi shinkafa kwano 2 da taliya da makaroni. Amma wannan wuri ɗaya ne a cikin wurare dubbai.
Har yanzu akwai masu buƙata.
Ƙwarai kuwa, buƙata kai, buƙata kai. In ka kira mutum 50 to sai mutum 500 sun zo. Ni a jiya ne ma na fahimci cewa lalle akwai matsala a ƙasar nan. Ƙwarai kuwa, akwai damuwa. Ka san babban matsalar shine duk lokacin da mutane suke cikin yunwa to ba sa fa gane komai in ba a ba su suka ci ba, kuma za a iya amfani da su A yi duk wani abu da ka sani na ɓarna da ta'addanci, kuma ba za su bi doka ba. Yunwa ba za ta bari su iya bin dokar ba, saboda ai yanzu mutum ba ta doka yake yi ba, yana ƙoƙarin taransa ne. Wallahi tallahi, idan ka ga mutane irin bala'in matsin da suke ciki da talauci da buƙata na abin da za su ci, abin da za su sha, baki ba zai iya yi maka wannan bayanin gaba ɗaya ba. So a nan gurin yanzu iya taimakon da ake ta kwakwazo a yi a taimaka wa mutanen nan fa a watan Ramadan ne.
Iya watan Ramadan.
Iya watan Ramadan. To ina sauran watanni guda 11, wanda wani mai kuɗin ma bai ma za ka iya cewa bai san Allah ba ne, ko kuma sai Ramadan uku. Ba a san cewa ana taimakon ga gajiyayyu sai a watan Ramadan ba. Oho, akwai wanda baya ba da kwabansa sai in watan Ramadan ne. In ya gama bayarwa kuma shi sadakarsa sau ɗaya yake a shekara.
Ba zakka wace ma?
Ba zakka ba, ba zakka ba. Zakka ai dama yana da uzuri, sau ɗaya zai yi ta. A'a, taimako na mutane, ka tsaya kai tunani, mutane da suke raba abinci, su raba shinkafa, su raba sutura, su raba man shafawa, su raba ba ni sunan shi, su raba waye, su raba waye. Ai akwai waɗanda a iya Ramadan ne kawai suke bayarwa, wanda wannan taimakon ana da buƙatar a ba wa mutane shi a iya tiwalus sana, tsawon shekara gabaki ɗaya. A lokacin nake gaya wasu jami'an tsaro da suka zo wurinmu
A wannan wata?
Eh, a jiyan. Na ce, to ofisa, ku ne kuke kama barayi, kuke musu kaza kuke. Na ce, to kaga wannan abun, idan ba mu yi ƙoƙari muka haɗa ƙarfi da ƙarfe muka taimaki gajiyayyun cikinmu ba, to kun dinka samun criminal kenan. Kullum sai an kawo muku masu laifi, dole sai an same su, saboda wani zai je ya sata ne ya nema abin da zai ci, don ya saci abin da zai ci, da cewa ba goyon bayansa ake ba, amma dai a yi masa hanyar da za a hana shi ya satar. Mun je gidajen kurkuku da Ramadan ɗin nan, mun kai musu tallafi da agaji, sutura da abinci da kayan masarufi. The same abin da wato dai muka sake tararwa, abin da jami'an gidajen suke gaya mana, suka ce wallahi malam, cikin mutanen nan akwai wanda an kama shi, abin da zai ci ne ya je sata.
Aka tsare shi.
Aka tsare shi, ya je ya sato abin da zai ci, ya je ya yi rashin gaskiya, ya saci akuyar mutane ya sayar, ya siyo masara, ya shiga shago ya saci kaya ya sayar, ya ɗauki abinci ya kai wa iyayensa. Saboda akwai samari ne a zube a banza, ba sa aiki.
A Kano ko duk Najeriya?
Duka Najeriya. Kano kan dama ai mu ne lamba ɗaya ai, inda ai zaman banza ne da rashin aiki, saboda mu muka fi kusan kowa yawa. Yanzu mutanen Lagos kaga sun fi mu, suna da yawa, amma sun fi mu sana'a. Yawancin matasa na Lagos akwai masu zaman banza, amma hanyoyin sana'a da juya kuɗi da hada-hadar harkar kasuwa da sana'o'i na matasa akwai su, suna samu da yawa. Duk da akwai 'yan area boys da yawa a Lagos, akwai 'yan wane ne da yawa a Lagos. To anan abin da nake so mu fa'idanta da shi a cikin wannan watar, gaskiya fi sabilillahi, duk wanda ya mu'amala, inda za a tambayi malamai da masu harkar da'awa da karantarwa wanda suka mu'amalanci mutane suka raba musu taimako, za a fahimci cewa lallai ƙasar nan ana cikin wani yanayi mara daɗi.
To wasu za su fahimci cewa ko Allah Ramadan daban, Allah sauran watannin daban.
Eh, akwai malamai suna faɗin cewa yana daga cikin kuskuren da mutane suke yi, keɓance watan Ramadana shi kaɗai da yin ayyuka alheri. Sai a Ramadan za ka ba da sadaka, sai a Ramadan za ka ba da suga, sai a Ramadan za ka biya wa mutane umra su je, sai a Ramadan za ka yi kaza. Amma ana gama Ramadan kai baka san Allah ya ce a taimaka mutane ba. Wannan ɗaya ne daga cikin kurakurai. Yana da kyau a yi a watan Ramadan, malamai sun zaburar saboda falalar watan da ninkin ladansa, amma ba wai yin haka ya nuna cewa a ƙyale mutane cikin wahala da matsi da yunwa a sauran watanni ba. Shi taimako ko yaushe ana buƙatarsa.
Ba lokacin da ɗan adam baya buƙatar taimako. To shine wasu suke cewa, malamai cewa mutane su sani cewa anna rabba Ramadan, ubangiji Ramadan, huwa rabbu Shawwal wa huwa rabbu Dhulqa'ida wa Dhulhajj wa Muharram wa kaza wa kaza. Mutane su gane cewa ubangijin nan na watan Ramadana, wannan Allah da kuka yi dan shi a watan Ramadana, shi ɗin ne dai huwa hayyun baƙin da'iman sarmadi, yana nan, shi ne a Shawwal kuma shi ke ba da ladan, shi ne a Zulƙida. Da haka idan an yi an ci kasuwar wato samun lada da neman lada a watan Ramadan, wannan ya yi kyau ƙwarai da gaske. To bai kamata kuma a manta da cin kasuwar sauran watanni ba, wanda yau za ka ga subhanallah, mutane hankalinsu abin da ya fi komawa yaya za su yi su ba da wani abu a Ramadan, amma ana gama Ramadan shikenan. Shi ma talakan ya fi tsammanin samun rahama a Ramadan. In Ramadan ɗin ta wuce kuma ya yake rayuwa?
Ta yaya kenan wannan?
Ai daga mutane Mana mabukaci in yanzu ya dan samu misali, to sauran watanni ya yake rayuwa?
Shi talaka.
Allah da ya halicce shi kadai shi zai maka bayani wallahi. So ina son darasin farko da ya kamata mu ɗauka a nan shine mu gaya wa duniya lalle waɗanda suka yi aikin alheri sun taimaka wa mutane a wannan wata, Allah ya saka da alheri, amma su ci gaba.
Su dora.
Ai ƙwarai kuwa, dama haka ake cewa.
Kuma iya abin da suka bayar kenan shi kenan ko?
Ban ji ba.
Misali idan iya abin da suka niyyar bayarwa iya shi kenan.
Eh, to shine niyyar muke so a ƙara ta ai.
Ko kuma
Niyyar muke so a ƙara ta, wannan niyyar da aka yi ta ta watan Ramadan kaɗai, a ƙara ta ta je sauran watanni, don kuwa mutane suna buƙatar taimako. Kuma mun sha faɗa muna bayani, wannan taimako da za a ba mutane magajiyayyu shi yake taimakawa a samu zaman lafiya a ƙasar. Idan talakan ya ci ya ƙoshi ya samu biyan buƙata, to sai addu'a ya ce Allah ya ba da zaman lafiya a ƙasa. Amma in talaka yana cikin yunwa bai ci abinci ba, ba lallai ya ɗaga hannu ya ce a ba da zaman lafiya ba, don shi ne zai kawo tashin hankalin, da shi za a tsare hanya, da shi za a yi kaza, da shi za a yi kaza. Yanzu duk abin da ake a ƙasar nan, kar ka ƙara kar ka rage, duk abin da ake, duk wani abu na rashin mutunci da waye da ta'addanci da waye da ake, akan mene? Kuɗi ne ake nema.
Abin duniya.
Abin duk mutane akwai buƙatar a inganta musu rayuwarsu, musamman masu hali. Wata irin rayuwa ne muke yi a Najeriya, rayuwar kashin dankali. Mai hali a sama, ƙarami a ƙasa, kullum yana danne. Kuma in ka samu mai kuɗi za ka same shi da kuɗi na fitar hankali. In ka samu talaka a Najeriya za ka same shi mugun talaka, busasshe, ke ƙasashe.
Ba na tsaka tsaki.
Wallahi sai masu rufin asiri. Amma in talaucin dai ake yi a Najeriya, to talaucin da gaske ne. Za ka tarar da mutum, Malam Tukur, akwai bala'in da ya wuce mutum ya wayi gari ba da abin da zai sa baki. Yanzu wannan rabon abincin da muke yi ya zuba mun da hawaye. Tsohuwa ce muka kama ta malam, ana shigar da masu goyo, aka ce bari a fara taimakon masu goyo.
Sai ta
Wallahi ta yi kunzugu, ta tukuikuye wani abun, ta zuba shi a gadon bayanta kamar jariri, ta shiga aka kamo ta.
Kamar ɓoyewa ta yi.
Ɓoyewa ta yi saboda ta shiga ta samu ta ci. Ba daɗi. So akwai buƙatar attajirai masu rufin asiri da hali da Allah ya baku, ku rinka tunawa da gajiyayyu waɗanda suke masu buƙatar tallafi, masu buƙatar agaji. So muna buƙatar, kamar yadda malaman musulunci suke faɗa, wato ahabbul amali ila Allah adwamuha wa in qalla. Hadisi ne ma. Aiki da Allah ya fi so shine dawwamammen aiki wanda za a ci gaba da yinsa ko mun ƙarancin sa kuwa. Nana Aisha ta kasance idan ta kama aiki ɗan kaɗan tana riƙe shi, ba ta barin sa har mutuwa. Annabi ne ya koya mata, haka take yi. To ni da kai haka ake so mu dawwama da aikin alkhairi. Su ma masu ibada, sallar tarawih, tahajjud, istighfari, karatun Qur'ani. To ka zo wannan shafin shi ma, idan can ka yi magana akan masu hali sun riƙe hannu sun ƙi su ci gaba da bayarwa, to su ma sauran talakawa da masu bautar Allah, su ma fa yawancinsu wasu daina bautar Allah suke in Ramadan ɗin ya wuce.
Ma da laifinsu.
Ai ƙwarai kuwa. To ai shine amfanin faɗakarwa man Tukur.
Su me laifinsu malam?
Laifinsu shine yaya mutum zai zo ya ce sai a Ramadan kaɗai zai rinka zuwa sallar jam'i. Yanzu ko a ofis ɗin nan naku ne, da an fita azahar masallacin ku a cike ne, haka ne? Amma da an yi sallah sai ga wani yana editing, wani yana danne danne, wani yana da shiri, wani yana da kaza. Amma fa da sai mutanen su ɗin ne dai. To haka in ka shiga masallatan mu a cikin gari, in ka zo a zahar, la'asar, magariba, cike, kowa mai sallah ne, kowa musulmi ne yana sallah. Amma ana gama Ramadan, daga cikin masifar ita ce sai kuma a daina zuwa masallaci. Kaga an bar liman da 'yan mamu a bayansa mutum biyar, shida, bakwai, takwas.
Ko ramo bacci suke mana?
Haba ba Tukur, wani ramo bacci ne wani ya tsawon shekara, ramo bacci wata 11. Iya cika masallatan mu fa suna sanin masallatai ne su. Idan watan Ramadana ya yi shine ake full amfani da su, cikakken amfani da su. Amma Ramadan tana wucewa, akwai masallacin da ma saman sa rufewa ake, kulewa ake wallahi, sai dai juma'a juma'a, amma ba a shiga.
To malam, suna ina mutanen?
To shine kai zan tambaya yi.
Ka ce ko baki ne suka zo ko 'yan unguwa?
Rauni. Wallahi raunin imani ne malam. Ba ga shi yanzu wanda yake da kuɗi zai ba da sadaka ba. Addana ma a Ramadan ya ba da 10,000, yanzu bayan Ramadan ba zai iya ba da 2,000, 1,500 ba. To shi ma wannan ɗin rufewa ake kirif, an ja an kule. Su ma masu sallar haka, masu karatun Ƙur'ani, yanzu ga mutum da Ƙur'ani a gabansa a masallaci da Ramadan yana ta buga kamar zai cinye Ƙur'ani saboda imani. Wallahi malam, ana sallar tahajjudi nan ana addu'a, kaji ana ta kuka kuka, ana ta kuka, ana ta kuka, amma ana tashi zance ya ƙare. Muna da damuwa. Waɗannan matsalolin su ne suka sa Allah ya jefa mu cikin halin da muke ci. Rashin kulawa da ibada da rashin kiyayewa dokokin Allah a dukkan sauran watannin nan. Na'am, akwai uzuri. Dama annabi ya ce idan Ramadana ta zo, futtihat abwabu aljanna wa ghulliqat abwabu an-niran. An buɗe ƙofofin aljanna, an rufe ƙofofi na wuta. Sannan kuma wa sulsilati shayatin, ana ɗaure wato shaidanu ko maradatu shayatin, masu taurin kai a ciki. Wannan ya taimaka wurin sa mutane kaga suna yi wa Allah bauta sosai a Ramadan din, saboda shaidanun da za su hana su bautar, ha, an ɗaure su. To amma bayan Ramadan ana sakin su, su ma su je su ci gaba da harkar su. To yanzu mu abin da muke faɗa, mu yi ƙoƙari mu yaƙi waɗannan shaidanun.
To ko yaya?
Eh, mu yaƙe su, mu yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala bauta. Allah ya ba mu dacewa.
Malam, wasu kafin mu je magana da kai, tunda kai magana a karatukanka da aka ji a Gombe, an ji mata su sassauta magidanta, su ma magidanta su sauke haƙƙinsu. To an zo daidai wannan lokaci na tsananin rayuwa, gashi abin wani ma da zai je nemo sai ya masa wahala. Ko akwai jan hankali da za a yi akan mata musamman da bukukuwan sallar nan? Gashi wasu suna cewa ba har yanzu ba a saki albashi ba, ba kuɗi a hannun mutane. Wani abin da ya saba yi a baɗi kar ya zo a takura masa a ce sai ya yi a bana.
To magana ta gaskiya, yana daga cikin abubuwan da muke ta faɗa muna maimaitawa. Wasu suna fahimta, wasu kuma ba sa ganewa. Kuma daman dole ne wani ba zai gane ba. Yana daga cikin manufa ta shari'a da ta halatta yin aure, alaƙa tsakanin namiji da mace, sauƙaƙa wa juna. Allah ya ce ai aure a samu sukuni, matar da za ka samu kwanciyar hankali. Allah ya ce matarka suturarka ne, kai ma suturarta ce. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Sannan Allah ya nuna kowane ɓangare akwai hakkin ɗan uwansa a kansa. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'rufi walirrijali alaihinna daraja. Akwai hakokin da maza suke da shi nasu ne, matansu dole su yi musu. Akwai hakokin da mata suke da shi akan mazajensu, su ma nasu ne, dole mazajen su yi musu. Kowa Da akwai nauyi da Allah ya ɗora masa zai yi. To da zarar wani ya yi sakaci akan hakkinsa da aka ɗora masa, kamar namiji ya ƙi ya kula da hakkin iyalin shi, to za a samu matsala kuma za a shiga wahala. Haka kuma in mace ta samu ruɗin ƙwaƙwalwa da karɓan wani baƙon tunani da za a dasa mata a cikin ƙwaƙwalwarta cewa kar ta yi wa mijinta hidima, kada ta sauƙaƙa masa, namijin yanzu ba a ɗaga masa ƙafa, kada a yi kaza, kada a yi kaza, to wallahi za a yi ta samun mutuwar aure, kuma auren zai wahalar zama, kuma ba za a ji daɗinsa ba. Shari'a ce mu ainihin wato taimaka wa junanmu a gidajenmu na auratayya. Ina kira ga iyayena mata, ku dama masu haƙuri ne, kuma wallahi kuna haƙuri. Duk wacce mace ta Bahaushe, ta Bafulatani, 'yar Najeriya take rayuwa, to dole ka yadda tana haƙuri da mijinta.
Haƙuri, zaman haƙuri.
Ƙwarai kuwa, ai shi yasa na ce ba kwa son maganar. Ƙwarai kuwa, duka na gaya maka, wallahi azimu zaman haƙuri suke da mazajensu, har da mata na kuwa. Ni ma haƙuri ake da ni, ni ma namiji ne.
Malam, wasu matan sai su ce matan malamai ba su da matsala.
Eh, gaskiya matan malamai matsalolinsu kaɗan ne, saboda ai malamai ana kamantawa ai, amma malami ɗan adam ne. Ai kai ta ko maganar matsala ce ta yau ta buƙata. Malami kuwa bai da kuɗi, da haka matan malami dole ta haƙuri.
Amma ta san abin da ta aura, wata karatu ta.
Ta san me ta aura. Ai wasu ba karatun suke aura ba, kawai dai tunda kai malami ne dai a aure ka kawai, a je a ta gana maka azaba. Allah kiyaye mu. So a nan abin da nake nufi, hatta matan malaman ai su ma suna buƙatar kayan masarufi da abubuwan rayuwa. Ba ce da mutum malami ba ne iyalinsa ba su da buƙata, dole su yi buƙata. To amma misali babin kulawa, wala Allah ya danganta ga irin kamewar mutum da tsoron Allahnsa, za ga yana kulawa da iyalinsa da shi yake cewa a kula da su. Wannan tabbas shi yasa malamai suke da kasuwa ai. Ake neman su ruwa a jallo, saboda an san akwai kulawa. To ni ana abin da nake kirawa wa iyayena mata, don Allah wannan yanayin da aka fada ciki yanzu a wannan shekarar, a wannan ƙasar, su yan uwa masu mulkin mu yanzu abin da yake gabansu gaskiya harkar zaɓen su ne a gabansu.
Su 'yan siyasa.
Ai ƙwarai kuwa, ai zahiri ne, abin da yake gabansu shine mai harkar zaɓensu galibinsu. Ba wai wai yaya ƙasar ta zauna lafiya, yaya ta kaza ba. Ana ta kashe mutane, ana riƙe mutane, ana ta abin, amma ana ta mitin ya za a ci zaɓe. Wanda kamata a ajiye magana ya za a ci zaɓe, a yi magana ya za a ƙwato waɗannan mutanen, ya za a dakatar da wannan ta'addancin da ake, ya za a dakatar da yanka mutane da ake, ya za a dakatar da tsare hanya da ake. Wannan shi ya kamata a maida in ƙasar ta daidaitu, a taimaki waɗanda suke mulkin yanzu, a haɗa ƙarfi da ƙarfi a taimaka musu su ɗan tsallakar da ƙasar, su ƙarasa ya shekara ɗayan da ta saura musu, sai a zo kuma a yi abin. To amma ba shi ba ne. Wanda wannan ni a matsayina na talakan ƙasa nake magana, kuma na san talakawa da yawa za su goyi bayana cewa da yawa yau mutanen nan, da yawa daga cikinsu, ban ce duka ba, babban abin da yake gabansu yaya za a ci zaɓe. In ma sun ba da taimako ko an tura wasu sun je an yi umra ko an yi wani abu, a yaya za a ci zaɓe ne, ba wai an tura su je su yi addu'a Allah ya ba da zaman lafiya a ƙasa ba. Galiban sai kaɗan daga cikinsu. Da haka a irin wannan yanayi da ake ciki na rashin zaman lafiya, ba tsaro, kowa ya sani muna ta yi wa Allah godiya don muna samun sauƙi gaskiya, amma har yanzu akwai saura. Da irin wannan yanayi da ake ciki na kayan masarufi tsada, na san kai ɗan jarida ne, kuma a leƙe-leƙen ku na tabbatar a wannan watan kun shiga kasuwanni, kun leƙa, kun gano yadda bayan Allah suke azabtuwa wajen sayan kayayyakin amfaninsu na larura na yau da gobe. Na san kun yi wannan saboda muna da alaƙa da ku. Ku kuna jin ta mutane, mu ma ana gaya mana, mu ma masu karantarwa ana buga mana waya a ce abu kaza matsala, abu kaza tsanani, abu kaza. To rayuwa ta yi tsada a karam kallon. Wallahi Da yawa bana, da yawa daga cikin mutane da ba su isa su yi wa 'ya'yansu ɗinkin sallah ba, Allah.
Za su yi ba.
Ba zai yi ba, ba zai yi ba, saboda yanayi. In ma kana da kuɗin, kuɗin da kake da shi bai isa ya ɗauki nauyin 'ya'yanka da iyalinka da waye ba. Yanzu wasu ba abin da suke yi, cewa ake matan aure ku haƙuri, ba za a muku ba, za mu yi wa yara.
Su manya ke.
Eh, ko manya ne, matan aure.
Ba haka ake ba.
Eh, ba haka ake ba, duka ne za a yi musu. Mata aure tana cikin wanda suka fi kowa buƙata a bata sutura, amma yau bai zai yi ba. Ina gaya ma wasu gidaje a Najeriya haƙuri ake ba wa matan, a ce ba za a muku ba, ku haƙura a sai wa yaran ku ɗan shadda, ɗan takalmi da ɗan gilashi da ya za su fita ranar Idi a fita kunya. Haka ake yi. Wani kuma dama mai gidan wato shi bai zai ma ɗinkin sallan ba, ya samu dai sallin wannan iyalinsa. Wannan suna nan da yawa, bare ɗinkin sallah ma, gwanda ya sallami iyalin shi, ya yadda ya sa wankakke.
Ya haƙura da wannan sunna ta.
Ya haƙura. To ai ita sunnar za a bi ta ne inda dama. To wannan wani maudu'i ne mai muhimmancin gaske.
Mai zaman kansa.
Yawa, idan mata sun fahimci yanayin da ake ciki, to ya kamata su sauƙaƙa wa mazajensu.
A harkar shi kansa da abinci da kayan sallah.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ai ita matar Bahaushen, matar Najeriya yau ta sani abin da take samu a shekarun baya da Allah na kayan walwala da jin daɗi da morewa rayuwa a cikin irin wannan watan, ai ta san bana bata samu ba. Yaya mace za ta zo ta sa mijinta a gaba tana masa bala'i akan sarƙa? An yi mana fatawa ana abin nan, wani yana bala'in rikici da matarsa, suna bala'i, ya watsa mata 20,000, ya ce ta je ta ƙarasa da takalmi da jaka abin nan. Ta bugo tana, yanzu malam in banda an rena mana hankali, malam in banda kaza ba, yanzu mutum namijin wannan zamani wai baka wai 20,000 ka je ka sai jaka? Wacce jaka ce ta 20,000? Yanzu malam a cikin 20,000 zan sai jaka, a 20,000 in sai sarƙa, a 20,000 in sai takalmi, a 20,000 in sai waye. Ta lissafa waɗannan abubuwa. Shi mai gidan ne ya ce ya gaba dama, ya ce ga 20,000 a san dabara da za a yi. Ta ce ya rena mata hankali.
Yana ganin kamar yayi gwaninta.
Eh, kuma kaga irin wannan matar ai jakar ta ma ta 50,000 ce wataƙila ko ta 100,000. To don Allah idan aka ba ku kaɗan ku karɓa, in lam yakun iblun fa mi'iza. In ana neman raƙumi ba a samu ba, aka samu ɗan akuya a karɓa a tafi da shi, Allah sa albarka.
Kuma akwai lada.
Lada kai, akar makalla, lada kai. Ai nan suke samun aljannan. Haƙuri da abin da miji ya bayar, jurewa da rayuwa, da rufe ido, da kau da kai, wannan a nan mata suke samun aljanna. Na sani mu ma ɗin halinmu bai da kyau, man Tukur, muna damuwa.
Maza.
Eh, yanzu in ba sa aka yi ba, kai haƙuri, kayanka sun fi na matanka. Ka fi matarka yawan kaya da yawan hula da yawan riga, amma ita tana ninkima a gida ba ka yi mata. Yanzu aka ba mamaki namiji za ga durowarsa a cike da kaya, amma matarsa ba ta da sutura, amma tana haƙuri. To complaint ɗin da matan suke yi, an cika musu kunne su yi haƙuri, su yi haƙuri, a yi wa'azi, a yi haƙuri, suna ta haƙuri. Amma su kuma mazan gina kansu suke yi sama da yadda suke gina matan. Akwai maza masu wannan ɗabi'ar, ko kwatantawa ma ba za ka yi ba da abin da yake da shi na sutura da iyalinsa wallahi.
Shi kamar kullum yana fita waje, yana harkoki, ana ganin sa, malam, ita kuma mace a gida.
To ai ita mace malam ita ce ma aka santa da kwalliya da ado. Fita wajen waye ya ce in za ka fita waje dole sai ka saka sabon kaya ko su gasa? Qur'ani fa cewa awa man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin. Hatta maganar ado da kwalliya da kwalisar jiki da nuna kula da jiki, Qur'ani mata ya magana ba maza ba. Mace tana buƙata a kula da ita, amma wannan bai zai sa mu zo mu dankwafe su mu danne su tunda an ce su yi haƙuri. Mutum shi kuma a gefe yana zuwa yana gina kansa ba. Yanzu kamar malam Bahaushe ne, ai dan kasuwa zai zo gidansa a ta rikici akan cefane da zai bar wa matarsa, ya bata dan abin da bai kai ba, ya jefa mata, ce ke baki san halin da ake ciki ba, rayuwa, ke baki kaza, ke baki kaza. Amma zai je kasuwa za a yanka mai balangu na 1,500 bayan la'asar kullum. Duka duka suna rikici da matarsa, ya bata 300, 350, 500 in ya yawa, ya ce ba kuɗi. Amma a tsire ko balangu kawai da yamma kullum su suna ji na yi.
Da masu zaman ofis suna da hali, da manya-manyan 'yan kasuwa. Shi yasa mai balangun da yake shiga kasuwa daman ya fi ciniki ai. Da haka mutum zai je ya bar matarsa cikin matsi da yaransa, amma ya je a yanka mai balangu na 1,500 ya cinye, ya hada da lemo da madara na 500, kaga ya cinye nawa? 2,000. Amma ya zo ana rikici da shi akan 500 da zai ba matarsa. Wannan bai zai hana mu ce su yi haƙuri ba, amma ya kamata maza su ji tsoron Allah su gyara.
To masu kallon mu, kuna tare da Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya, babban liman masallacin Juma'a na Gadon Kaya kuma malami mai wa'azi a tarayyar Najeriya, wanda za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci. Da zarar mun dawo za mu ba ku dama domin ku yi tambaya ko ku yi ƙarin bayani akan maudu'in da muke tattaunawa, wanda shine rayuwa cikin Ramadan da kuma rayuwa bayan Ramadan a addinin Musulunci. Za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora.
Masu kallon mu, muna muku albashi da cewa a duk inda kake a faɗin duniya a yanzu haka za ka iya biyo mu a dandalinmu na sada zumunci, wato Facebook. Da farko idan ka buɗe browser wayarka, sai ka rubuta www.facebook.com/rahamatv da ƙananan baƙi. Nan take zai buɗe maka shafinmu, inda za ka ga alamar like, sai ka danna domin samun damar ganin shirye-shiryenmu kai tsaye na Rahama TV a duk inda kake a faɗin duniya.
To barkanmu da dawowa. Kafin mu ɗaga waya, za mu ba dakta cikin minti 2 zuwa ƙasa da haka a gurguje ya bar bayani akan zakar fidda kai da ake sa ran fara ta wataƙila ma daga yanzu ko tun jiya ma, sannan da kuma fita sallar Idi.
Farin cikin shine
Duk da cewa dai idan mun gama wannan shiri a ɓangaren talabijin za mu koma mu ɗora a wato a gidan rediyon Rahama farin cikin al'umma.
To assalamu alaikum. Jama'a, shari'a ne kuma wajibi ne, dole ne a irin wannan lokaci, musamman daga yau ko daga jiya, yau zuwa gobe da safe kafin a tafi idi, kowa ya cire zakka ta fidda kai, sadaqatul fitr da ake faɗa, zakkar kono. Ana so kowane mutum ɗaya a cire masa kwano ɗaya a gida, da babba da yaro da ƙarami da mace da namiji duka gaba ɗaya. Wajibi ne, dole ne in mutum yana da abin da zai ci. Wanda bai da abin da zai ci aka kawo mai sadaka, to zai iya ɗaukan wannan sadakar da aka ba shi ma ya miƙa wani. Wannan wajibi ne tilas, kuma yana tsarkake mai azumi daga dukkan zunubi da fasikanci da ya faru da laifuffuka da ya faru, kamar wani cikato ne na azumin watan Ramadana. Da haka a gaggawa a cire yau ɗin nan zuwa gobe da safe kafin a tafi sallar idi. Idan ta kai bayan idi, fahiya sadaqatun minas sadaqati, daidai take da sauran sadakoki. Sannan sallar idi wajibi ne a bisa zance mafi inganci, kowa ya fita. Manzo Allah ya umarni ya ce a fita, hatta mata masu al'ada su fita su tafi idi. Idan sun je masallaci, waliya tazinnal musalla, su nisanci inda za a yi sallah, su zauna a gefe a gindin bishiyoyi. Li yashhadna alkhaira wa da'watal muslimin. Annabi ya ce su halarci alkhairi da addu'o'i na musulmi. Wannan amin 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 da ake a sallar idi ana so mata su halarta. Kuma a sanya kaya mai kyau, inda hali a saka farin kaya, a yi ado, a yi kwalliya, a fita cikin nutsuwa, ana kabarbari Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kuma a tsaya a saurari hudubobi da limamai suke yi. Kuskure ne da an idar da sallah mutum ya tashi ya tafi bai ji huɗuba ba, ka bar wani abu mai muhimmanci. A zauna a yi haƙuri da zafin rana, a yi haƙuri a ainihin wato a saurara. Kuma limamai su sauƙaƙa wa mutane, a takaita, kuma a rinƙa bayani akan abubuwa masu muhimmanci da za su samar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasa, da addu'a ga rayuwarmu, da kuma inganta aƙidun mutane da duk abin da zai agaza. Wannan abubuwa ne masu muhimmanci, bai kamata mu sakaci da su ba. Allah ya ba mu dacewa.
Ga kamar ga lambar waya na akan akwatin ku ta talabijin da za ku iya kira domin ku yi tambaya ko ku yi sharhi ko ku yi ƙarin bayani akan maudu'in da muke tattaunawa akai. Kun ji dai tsawon lokaci da malam yake ta bayani akan rayuwa cikin Ramadan da kuma rayuwa bayan Ramadan, inda yake ta bayanin cewa Allah Ramadan dai shine Allah na Shawwal da Zulqa'da da Zulhajji da sauran watanni. Za mu ji wa yake kalla. Assalamu alaikum. Da muke tare? Wa alaikum salam. Daga ina? To daga Zaria, muna jin ka. Eh, muna jin ka Ibrahim daga Zaria. Daga Zaria muna jin ka.
Yana jin ka.
To madalla, muna amsawa.
Na'am. To ai kawai baya jin mu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa, da wa muke tare?
Kuna magana da Fati daga Kaduna.
To Fatima daga Kaduna, malam yana jinki.
Dan Allah ina so ne a bani lambar malam, ina so akwai tambayoyin da zan yi.
To.
To malam, ka bata lambar ka sai ta kira ka private, sai ka bata lambar tawa.
To idan an gama nan da ki kira wannan layin ƙarfe 2 na rana. Yau insha Allah mun gode yawa yawa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yawa, a gurguje, da wa muke tare? Daga Kaduna? To Hayatu, muna jin ka. To yana jin ka.
Ina amsawa.
Eh, yana jin ka.
Amin.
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 To amin ya Allah, kamar fatan alkhairi ne kai kenan. To muna godiya. Salamu alaikum. To muke tare?
Kuna tare da Suleiman Abdullahi daga Taraba State, cikin garin Jalingo.
To daga Jalingo Taraba, muna jin ka. Na'am.
Tambaya ina ma malam fatan alheri.
Kai ma fatan alheri ne daga Taraba. Mun gode. Wata dai kamar kun gamsu kenan in aka ji ba tambaya ko malam.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yau muna jin ka.
Wa Abdulaziz ne daga Malumfashi.
Daga Malumfashi, Katsina kenan ko?
Eh, Katsina insha Allah.
Na'am. To duk fatan alheri ne da ku?
Muna amsawa, muna godiya.
Malam siyasa zai ne.
Allah ya kiyaye.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Sunana Haruna Umar daga garin Lamido a jihar Taraba.
To daga Taraba.
Sunana Haruna Umar daga garin Lamido a jihar Taraba.
To garin Lamido a jihar Taraba, yana malam yana jin ka, Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya.
Tabbas ina kallon ku kai, ina muku fatan alheri.
To muna godiya sosai. Muna godiya. A wataƙila ba mu ɗauki waya ta ƙarshe saboda lokaci. To akramakallah, kafin mu sake samun lamba. Ina jin daga wannan. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Na'am?
Tambaya nake son wa malam.
To daga ina ke kira?
Daga Kano.
Wace unguwa?
Na'am.
Na'am.
Jambulo.
To Jambulo, muna jin ki.
Eh, wai malam da Allah, wai mutum ya karya azumi da gangan yana sani, 60 zai yi ko guda ɗaya zai rama?
To.
Idan mutum ya karya azumi da gangan, ya danganta ga yadda ya karya azumin.
Eh.
Idan mutum ya karya azumi da gangan, to ba a zo ma maganar ramuwa ba. Zunubinsa da laifinsa, shari'a bata ambaci ma cewa ya rama ba tukunna. Saboda ai laifinsa, in aka ce ka yi abu aka ce ka rama, to ai da sauƙi.
Ba 60 ɗin za ta yi ba?
Ba shi ba. Wanda ya karya azuminsa da jima'i, idan aka yi alaƙar mace da namiji, wannan shine nasi ya zo, zai rama 60, 61 zai yi. Da haka akwai mugun haɗari, zunubin ya wuce duk yadda mutum yake tunani, mutum da gangan ya zo ya karya azumi. Ai idan ya karya da gangan kawai ka ce masa ya rama ɗaya, ai ka sauƙaƙa masa ai. In kuma 60 ne, to nassin da ya zo ya ce a yi 60, 61, sai wanda yake na jima'i ne. Da haka idan mace aka kusanta, to za a yi wannan 61.
Ba tsallake.
Ba tsallake, a jere. Amma wasu malaman suna ba da fatawa idan mutum ya karya din ya je ya rama 60, sai a ce zai kafara guda ɗaya. Amma dai wanda nasi ya zo ya ce magana a kafara shine wanda ya kusanci mace. Allah kiyaye.
Kai ne waya ta ƙarshe. Salamu alaikum. Ɗan daga murya, da wa muke tare? Daga ina? To daga birnin Abuja, muna jin ka.
Ina malam barka da zuwa wannan shiri.
Na'am.
To, ina fatan Allah Ubangiji ya saka mana da alkhairi.
Amin.
Kuma wannan yana faɗakarwa ga, kuma ya kamata malamai su ƙara faɗakarwa akan irin da malam da yake yi, ba sai lallai watan azumi ba, lallai mutane suna cikin abubuwa.
Ku 'yan Abuja kuma kuna cikin wani yanayi ne?
Eh to, ko da wannan da sauƙi dai, to amma ya da ai muna da dangi a jihohi da kuma ƙauyuka.
To muna godiya, muna godiya na Abuja.
Gaskiya ne. Allah ya saka, insha Allah za a ci gaba.
Akan kallo, a cikin ƙasa da minti 1, me saƙonka?
Wallahi saƙona shine, jama'a, kar a manta da azumin sita Shawwal. Annabi ya faɗa: man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyami dahr. Wanda ya azumin Ramadan ya biyo da shida a cikin watan Shawwal mai kamawa kenan, bayan sallah, bayan yayi azumi, bayan yayi sallah, washe gari ya ɗora yayi guda shida, ko a jere ko a rarrabe, Allah zai bashi ladan azumin shekara guda. Da haka kada a yi sakaci da wannan azumi na sita Shawwal, kuma kada a rudu da wasu maganganu da ake ta yadawa, da ake ta ƙoƙarin a haramta wa mutane wannan falala ta yin azumin sita Shawwal ɗin nan. Annabi ya yi umarni, ya ce a yi, sahabbai sun yi, magabata na ƙwarai sun yi, malaman kirki duk na ƙwarai duk sun zabar sun ce a yi. Da haka saƙona shine a riƙe sita Shawwal ɗin nan, a je a yi ta bugawa. Ka yi ƙoƙari kafin Shawwal ta ƙare ka yi shidan nan, don wataƙila baɗi ba kai. Allah ya mana afuwa.
A madadin Abdullahi Usman Gadon Kaya da Khalid Yusuf Makwarari da wato waɗanda duk suka sada mu da ku, muke cewa a tara a wani lokacin.
Allah samu dace.
Ba iya shirin kenan ba. A ni Tukur Escon nake cewa a yi bikin sallah lafiya.
Masu kallon mu, muna muku albashi da cewa a duk inda kake a faɗin duniya a yanzu haka za ka iya biyo mu a dandalinmu na sada zumunci, wato Facebook. Da farko idan ka buɗe browser wayarka, sai ka rubuta www.facebook.com.